Kar ka ɗauka fa akwai wata addu'a ko akwai wani laƙani da zai iya sa Allah ya fasa tashin kiyama, ko kuma idan an zo yi kai ba za a yi da kai ba. Kar ka ɗauka akwai wani mutum komin matsayinsa da ya kai yadda zai iya yi wa Allah kwarjini, idan an zo tashin kiyama sai a ce shi ya kwanta ya jira, in an gama daga baya za a kira shi. Babu shi wannan mutum. Ballantana wanda zai yaudari kansa da yaudarar wani, ya ɗauka akwai wani mai ceto da a ranar kiyama zai sa ya waske da shi haka kawai, ya ɗan ɓoye shi, ya ɗan kai shi wata kafa, in aka gama kawai sai dai gan shi a aljanna. Wannan tatsuniyar ba a cikin musulunci ake ba wallahi. A cikin addinin musulunci ba irin wannan tatsuniyar. Rana ce da za ta zo waɗanda annabawa suna jin tsoron wannan ranar, ranar da Allah zai titse wasu cikin annabawa, amma kana jin irin maganganunsu kasancewa a cikin tsoro da firgici suke a gaban Ubangiji. Ranar da Allah zai tambayi Annabi Adam, ba ma bai ma zo Annabi Adam din ne ma fa ake so ya roƙi Allah, ya ce wa Ubangiji a fara hisabi, mutane sun tsaya a rana an gaji, ya nema wa mutane ceto, ba fa ya roƙa wa kansa komi ba, amma ya ce ba zan iya magana da Allah ba. Amma wallahi akwai wani da yanzu yana tsammani cewa akwai wani mutum a duniyan nan, ko yana da rai ko ya mutu, da zai iya magana da Allah gaba gadi a irin ranar. Akwai wanda ma yana ji a ransa ma akwai wani wane wanda duk abin da ka tara in dai ka yi shi to kawai a ranar kiyama Allah ba zai iya maka komi ba. A cikin addinin musulunci ba irin wannan tatsuniya, sai dai a je wani wurin. Amma wannan addinin da ke tsoratar da mutane akan wannan ranar, irin wannan magana ba za ta samu shiga ba. Jama'a, mu ji tsoron tashin kiyama fa. Tun da ka shiga musulunci ko tun da ka yi wayo kake ji Allah yake ta cewa alkawari ne gaskiya, kuma ya ce ku ji tsoro. Yanzu kai har yanzu baka fara jin tsoro ba, har yanzu baka razana da wannan ba, sai yaushe zaka ji tsoron tashin kiyama? Saboda haka ba abin da zai tserar da kai a tashin kiyama sai aikinka. Aikin wani da darajar wani da matsayin wani, ba a kore masa matsayin da darajar ba, amma wallahi ba zai maka amfani ba. Shi dai ka jira nasa matsayin ya masa amfani shi in zai masa, amma kai wallahi wani ba zai maka amfani ba a ranar kiyama. Allah ya ce akwai ranar da za ta zo wanda la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Za a zo ranar da imanin kan ma ba zai maka amfani ba in dai sai a ranar ne za ka yi imanin. Haka kuma ba zai yi amfani ba ma wanda ya yi imanin amma bai yi aiki da imanin ba. Kai ka yi imani kuma kana jiran wani ya maka amfani. Au kasabat fi imaniha khaira. Jama'a, mu riƙe tauhidi fa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku ji tsoron ranar da la yajzi walidun an walidihi, la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ranar da ɗa ba zai yi wa uba amfani ba, uba ba zai yi wa ɗa amfani ba. Yanzu akwai alaƙa tsakaninka da wani malami komin matsayinsa, ko wani da kake tsammani zai iya ceto ko ya baka wani abu a lahira wanda ya kai alaƙa tsakanin uba da ɗa? Yanzu idan yana da ‘ya'ya shi, kai kuma kana cikin mabiyansa, wa zai fara yi wa? To amma Allah ya ce shi ba zai iya yi wa ɗansa ba, sai ya iya maka? Ɗan ba zai iya yi wa ubansa ba, sai ya maka? Ai lissafin a fili yake. Fa anna tufakun. Allah ya sa mu fahimta. Wannan karatun na nan yana da alaƙa da karatun baya na ayar ƙarshe da mu karanta kafin nan ta 37, in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin. Duk ƙoƙarinka akan su shiryu, idan Allah bai shiryar da su ba, ba za su shiryu ba. Duk wannan misalai da duk wannan karatu da a fili suke ayoyin nan, babu wani abu na ɓoye a ciki, amma wani daƙiƙi ne ya kasa ganewa, kuma ana ƙara ɓatar da shi, kuma ana ce masa wannan ɗin shine ɓatar.
Saboda Allah bai so shi da shiriya ba. Wallahi ka gode wa Allah idan Allah ya sa ka zama Ahlus sunna. Wallahi da gaske nake, ka gode wa Allah idan duk wannan bayani ka gane kuma ka yarda. Idan ka yarda da cewa ba wanda zai maka sai abin da ka yi, idan ka yarda da cewa duk labarin da ake akan wani zai yi kaza zai yi kaza tatsuniya ce, wal amru yawma idhin lillah, Allah ne kadai mai al'amari, don haka ka dogara ga Allah kadai. In dai ka yarda da wannan, ka ce alhamdulillah. Allah ya ce wanda bai gane ba, idan Allah bai yarda ya gane ba, ba zai gane ba. Saboda Allah bai halicci wuta a banza ba, ai ya yi ta akwai mutanenta kuma ya rubuta sunansu. Zaka duk yadda zaka yi ka cire su ba za ka iya ba. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, ƙoƙarin ka baya sa waɗansu su yi imani sai in Allah ya shiryar da su. Allah ka shiryar da mu.